To alhamdulillah jama'a, a ci gaban labari na kashi na huɗu. To a daidai lokacin da aka kira mai doki ya zo ya tafi da mu, ya tafi da ni cikin dare, saboda ni ɗaya ne ya ɗauka. Daman wani lokaci idan ka zo garin yana zuwa wani lokaci ya samu mutum huɗu, wani lokaci mutum biyar. To bayan an zo an kira shi da daddare, daman kuma tafiyar dare ce, ba a tafiya da rana. Ba a tafiya da rana, sai da daddare ake suke zuwa sannan su zo su tafi da ku, saboda daman haraka ce ta taharib, wato ta illegal, ba ka isa ka ba hanya ba, kuma su kaɗai ne za su iya tsallakar da kai inda kake so ka je. To mai doki ya zo ya ɗauke ni ya tafi da ni. To muna cikin tafiya, tafiya ce a cikin jeji, ba hanya ba ce, kawai su suka san hanyoyinsu da yake Larabawa ne kuma yan ƙauyuka ne, sun san ko ina da ko ina. To muna cikin tafiya kuma dama an gaya mana idan muka ga motar ma'aikata, da yake akwai rairayi, hamada ne, ga iska, wani lokaci ma iskar tana ƙura yana shiga idanka da waye da waye. An gaya mana cewa idan kuka ga motar ma'aikata, idan ta danno ku, ku kawai ku kwanta, kuna kwantawa ku shiga cikin rairayi, ka shiga cikin rairayi ka lulluɓe kanka. To cikin iko Allah ko muna cikin tafiya sai ga wannan motar sojojin ta dallo mu. Tana dallo mu, mai dokin nan yana buga dokin shi kawai, daman a kan shi yake, ya bar a gurin, yana bari na a gurin, ni kuma ne lebur a ƙasa. Ina yin lebur a ƙasa, na jijjige, na jijjige, na shiga ƙasa. Masu motar nan suka bi shi, sun bi shi, sun same shi ne ban sani ba, sun kama shi ne ban sani ba, amma na fi awa 1 zuwa awa 2 a kwance a wannan gurin shiru. Sannan na fito, ina fitowa sai na je na ɗan laɓe haka a jikin wani ɗan shuri, ɗan curi haka na ƙasa. To ina can, ina can, kawai sai na fara jin tafiya. Ko da na duba sai na ga mai dokin nan ne, kuma ba a tafiya, ba a kunna fitila, ba a san sigari, ba za ka kunna fitila ba, ba za ka sha sigari ba, kuma takalmi ma dama baka saka sa takalmin ka ba saboda rairayin da yake gurin. In silifas ne cika zai yi, in sau ciki ne ma cika zai yi, haka za ka tafi da kafarka. Yana zuwa da ya gani kawai sai muka kada muka tafi. Muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, sai dab da asuba sai ga ma ƙauyen su. Muna shiga ƙauyen su sai ya buɗe gidansa, yana buɗe gidansa sai ya shigar da ni, yana shigar da ni ya kawo min ruwa na wanke jikina, ya nuna min banɗaki, aka kai mu ruwa na yi wanka, na yi alwala, ya kawo mana sallah, na yi sallah, muka yi sallah, na ci abinci. Ina cin abinci sai ya nuna min ɗaki. Ina shiga cikin ɗakin nan sai ya yatar da sama da mutane kusan takwas zuwa tara a cikin ɗakin nan. A ciki akwai Hausawa har da mata a ciki, akwai Inyamurai, akwai kuma Yarabawa. Ko da na zo na yi sallama sai aka ce min sani da zuwa, sai na ji an ce min sani da zuwa, sai na yi Hausa. Daga ina kake? Muka ci gaba dai da hira da su, muna tattaunawa kaza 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 kaza. To a cikin su dan zaman da muka yi, dan zaman da na yi na kwana ɗaya, dan wasu sun yi kwana 8, wani sun yi sati 2, akwai wanda yi sati 3, dan sai an haɗa an gama tara mutane. Bayan na zauna muna hira da su, muna tattaunawa, Hausawan da na samu da kuma Inyamuran da kuma Yarabawan. To kowa daman da inda zai je. Dukkanmu mun taso daga gu kaza, wani na taso da guri kaza, na taso guri, ina zaka je? Wani ya ce maka zai je Kuwait ne, wani ya ce zai je Bahrain, wani kuma ya ce maka zai je Yemen ne, wani kuma ya ce zai je Saudiya. Haka dai kowa a cikin su. Amma a cikin Yarbawan nan da Inyamuran nan, a ciki babu wanda ya niyyar ya ce ma zai zo Saudiya. Ana duk wata ƙasar Larabawa da ka sani, babu inda ba a shiga ta taharib, ba inda ba a zuwa da kafa, komun nisanta, komun tsaranta, in dai a faɗin duniyar nan take, to ɗan Afirka yana zuwa wannan gurin, sai dai kawai ya daɗe bai je ba, sai dai yawan tsallaka ƙasashe kawai. Saboda su wannan Inyamuran da Yarabawa nan majoratin su daman sun fi zuwa, wasu su ce ma Dubai, wasu kuma su ce maka Qatar, wannan wasu su ce maka Kuwait, haka zaka dinga jin su dai kala kala, kuma haka za a yi ta yi, ana ta yi. To bayan mun zauna sai nake tambaya, yanzu mi zaman me ake yi? Ana jiran lokaci, mota tana zuwa. Ashe akwai irin manya-manyan motocin nan masu lodin ciyawa ta raƙuma, manya-manyan motoci, wasu kuma masu ɗaukan ƙananan raƙuma, amma mu a wannan lokacin manya-manyan motoci ne masu lodin ciyawa na raƙuma wanda ake fitar da su ƙasashen waje ko kuma za a kai su daji mai nisa. Wannan babbar motar wani lokaci da asuba cikin dare sai ga motar nan ta zo, ta faka, ta faka, ta faka, ta zo daidai ɗakin da muke, amma ta waje, ta waje. Mu ba musamman cewa akwai ƙofa a gurin ba. Kuma sannan wannan garin fa idan kuka shiga kuka zauna fa baka isa ka fita ba, kuma baka isa ka fita tsakar gidan nan ba ka ce zaka zauna ka huta, sai dare yayi. Sai dare yayi sannan za ku fita, mai bayan gida ya shiga, amma gari yana wayewa kuna cikin ɗaki. Kuma baka isa ka fita cikin garin nan ba saboda ana ganin ka za a buga waya a zo a kama ku, daman Larabawa ne. Sannan kuma ka shiga wai ka fita daga cikin, ka fita cikin gidan ma da rana kai yawo baka isa ba saboda kar ma wani ya gani ya cuna ku. Dai da'iman kuna cikin wannan ɗakin, da'iman kuna cikin wannan ɗakin. Kawai sai ga mota cikin dare ta zo ta faka, ta faka, ta faka, ta juyo bodin ta nan ga baki ɗaya an cika ta da ciyawa na raƙuma na shanu, an cika ta, an cika ta, an cika ta. Ashe a cikin ɗakin nan akwai ƙofa, mu ba mu sani ba, kuma kai baka isa gane cewa akwai ƙofa ba.
Baka isa gane ba sai shi mai gidan ne kawai. Muna zaune cikin da dab da asuban nan, kawai sai gashi ya zo yana cewa mu taso mu dawo nan. Ya rarraba rarraba, ko da ya je ya buɗe wani abu, ya ja wani abu, kawai ga ƙofar nan ya tura ta, ta buɗe. Ko da ta buɗe, ba fa a cikin wannan ciyawa za a samu ba, ita akwai inda aka kwantar da ƙasa, aka kwantar da a ƙasar motan, akwai inda aka yi inda za ku shiga ta kwance, ta kwance, ta kwance, wannan ya tafi can, wancan ya tafi can. Su za su tsaya su dinga seta mutane, su dinga seta mutane. Sannan idan suka gama seta ku a ciki, sannan sai a ja a rufe sama, kuma duk ciyawa ne, baka isa ka ce ƙasan nan aje mutum ba. Amma cikin ikon Allah ni ba a sa ni a wannan ƙasan ba, ba a sa ni ba, saboda ni mai motan ko gani na ina kama da Laraba ko me, kawai kayan masu kiwon raƙuma aka ɗauko mai kama da yaron mota aka bani, kawai aka ɗora ni saman mota ko kuma gaban mota. Ni nake zuba ruwa, nake dafa abinci, kuma tafiya ce mai bala'in nisa kafin mu shiga inda muke so mu je. Mai bala'in nisa, tana da nisa. Amma sauran matan nan, kai jama'a, mata ma fa suna ƙoƙari a hanyar nan. Na rantsi da Allah, duk wanda kaji an ce ya biyo kafa ya ji, ko mace ko namiji, aka ce maka wannan ta kafa ya zo, to na rantsi da Allah ka kalle sa. Wallahi mata suna mugu mugun ƙoƙari, saboda ana mutuwa kuma mace tana joriyan cewa ta zama namiji, ta ɗoro ma tafi ka jarumtaka. Ba zan ja ku da nisa ba, mu haɗa a kashi na biyar. Wannan shine labari na kashi na huɗu. A kashi na biyar zan gaya muku irin yadda muka dinga tafiya mana haɗuwa kuma da ƙalubale kafin mu je har mu je. Zan ci gaba da yinku. Sannan kuma ba zan daɗewa ba, zan ƙara muku tallan wannan application ɗin mai suna Sauki Global. Da Allah masu bibiya ku dinga bin wannan, yana da data mai sauƙi, kuma ana siyan ruwa, a siya wuta, sannan ɓangaren kayan kalle-kalle da dai ɓangaren makarantu, jarrabawa, duk yana yi. Yan ƙasar waje kuma yana da Smile da kuma yana canji duk wani abin da kuke buƙata, musamman ƙasashen Larabawa, nan bawan Allah nan yana yi. Mu haɗa kashi da biyar, zan ƙarasar da ku.